Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Shi dai wannan littafi Baƙar Uƙuba rubucin shahararren marubucinku ne na tashar Algaita Media, wato Zayyad Tukuntawa. Fitaccen marubucinku, marubucin Bardan Sadauki da kuma Taskar Arziki. Kafin mu fara, ga saƙon marubucin yake cewa: ina miƙa godiya ga ma'abota sauraron tashan Algaita Media, musamman ma'abota sauraron littattafai na. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba mallakin tashar Algaita Media ne. To yanzu bari mu tsunduma cikin labarin domin jin abin da marubucin yake ɗauke da shi. Marubucin ya fara da cewa: Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara dukkanin lamari. Allah, ina roƙonka, yanda ka bani ikon fara rubuta wannan littafi, ka bani ikon gamawa lafiya. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Fartisa wadda tuntuni ta fita daga hayyacinta, ana ajiye ta a gurin, sannan wani ya zo ya tsaya a gefenta daga hannun hagunta, riƙe yake da wata takobi mai kaifin ga yawa jini na wuce. Tsaye yake yana ta huci, jira kawai yake yi ya ji umarnin sarki. Sarki ya masa umarnin ɗaga takobin, domin umarni biyu sarki ke bayarwa. Bayan ya baka umarni, sannan zai baka umarnin saukewa. Ai kuwa mutumin nan ya ɗaga takobi, jiran umarnin sarki kawai yake tsinke kan Fartisa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sarki na yi masa umarni ya sauke takobin nan ya zuwa ƙasa, da zumar takobin nan ta tsinke kan Fartisa. Ko da takobin nan ta dira ya zuwa ƙasa sai ta kuskure, ai kuwa takobin nan na sauka sai ta dira a kan wannan itace ba tare da ta tsinke kan gimbiya Fartisa ba. Saukar wannan takobi a kan wannan itace a maimakon Fartisa, babu ita babu dalilinta, aka nemi Fartisa aka rasa, ta ɓace ɓat. Ai kuwa nan take mutanen gurin nan suka shiga hargowa, da yawan mutane sun tsorata sosai, suka tayar da hankalinsu. Shi kuwa Boka Urzai ya saki wata mahaukaciyar dariya wadda shewarta ta karaɗe ilahirin gurin. Mutanen gurin kuwa sai da suka toshe ilahirin kunnuwansu saboda tsabagen dariyar da Boka Urzai ya yi. Nan take Boka Urzai ya yunƙura ya miƙe cikin sarƙa ta baƙin ƙarfe a maimakon da da yake a dankwafe. Boka Urzai ya tako ɗaya zuwa biyu tare da ƙaran sarƙar da take a jikinsa. Ya dakata na ɗan wani lokaci, sannan ya ci gaba da magana yana faɗin: Ya kai wannan azzalumin sarki mai mulkin zalunci. Ka zalunce ni, ka ci amanata, ka kore ni daga garin haihuwata ba tare da na yi maka laifin komai ba. Ka kashe min matata ba tare da ta yi maka laifin komai ba. Ina tausaya maka kai da ahalinka da dukkanin al'ummar wannan birni. Ka aikata hakan ne bisa son zuciyarka ba don mun yi maka laifin komai ba. Ku kuma talakawa mutanen gari ‘yan uwana, kun yi masa mubaya'a domin kuna tsoron kar ya kashe ku. To ina tabbatar muku akwai ranar ƙin dillanci. Ko kafin boka ya kammala bayaninsa, wasu dakaru ne sama da kimanin mutum 20 suka runtumo da gudu ya zuwa gurin boka, kowanne hannunsa ɗauke yake da takobi na baƙin ƙarfe. Tun kafin ma su ƙaraso, boka ya nuna su da tafin hannunsa. Wasu kibiyoyi ne suka riƙa fita daga hannunsa tamkar walƙiya saboda tsabar saurinsu da kuma gudunsu. Ba za ka taɓa ganin tafiyarsu ba, sai dai ka ga suna wucewa tamkar haske. Dukkanin kibiyoyin sun kasance kibiyoyi ne ƙirar baƙin ƙarfe. Sai dai kawai ka riƙa jin hucin kibiyoyin.
Kowace kibiya tana ɗauke da wata koriyar wuta a bayanta. Duk wanda wannan kibiya ta je ta samu, sai dai ka ga ta ɗaga shi ta maka shi da ƙasa. Sannan wannan koriyar wuta za ka ga ta kama shi har sai ta ƙona shi ƙurmus. Nan take guri ya rikice da hargowar mazaje. Su kuwa mutanen gari, ganin yadda gurin ya kasance, sai kowa ya ta kansa suka fara guduwa domin tsira da rayuwarsu. Ganin halin da ake ciki ne ya sanya Sarki Bilhaz ya umarni ga dakarunsa da su auka wa Boka Urzai, da fatan kada su bar shi da rayuwarsa. Nan take dakarun sarki suka taho a sukwane domin cika umarnin Sarki Bilhaz, amma ina. Ko iya zuwa kusa da inda Boka Urzai yake basi ba, bare su samu damar taɓa shi ko kuma cika umarnin sarki. Kafin ka ce uffan, wuta ce ta turnuƙe a gurin tana ta famar cin jikin dakarun sarkin. Sai kuma ƙauri da yake tashi a wurin na ƙaurin naman jikin bil'adama wanda wuta take ƙonawa. Ga kuma wani baƙin hayaƙi da ya turnuƙe ilahirin gurin da suke zaune. Ko da ganin yadda azaba ta kai azaba, gumurzu ya kai gumurzu, sai zuciyar dakarun sarki ta fara karyewa, yadda suka tsaya cak suka kasa ƙarasowa gurin da Boka Urzai yake. Su kuwa su Boka Kirazan, tunda suka ga yadda gumurzu ya fara ɗagawa cikin wani ƙanƙanin lokaci, Boka Kirazan da shi da mutanensa suka silale suka bar gurin domin sun tabbatar da cewa wutsiyar raƙumi ta nesa da ƙasa. Domin kuwa ya zuwa yanzu sun tabbatar da cewa Boka Urzai ya fi su ƙarfin tsafi. A daidai lokacin da suke yunƙurin tafiya, Sarki Bilhaz ya ga yunƙurinsu na fita su bar gurin. Wata tsawa Sarki Bilhaz ya daka musu wai don su dawo su zauna, amma ko sauraron Sarki Bilhaz ba su ba, suka ranta a nakare. Shi kuwa Boka Urzai sai haɗa hannayensa guda biyu ya fara karanta wasu ɗalasuman tsafi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci wata ƙura ta tarnaƙe ilahirin gurin. Garin ya wani baƙin duhu duɗin, baka ko iya ganin hannunka saboda tsabar duhun da yake cikin garin. An ɗauki lokaci ana cikin wannan baƙin duhu, daga nan ne kuma sai duhun ya yaye. Bayan yayewar duhun shine sai kuma hadari ya haɗu, sai ruwa ya fara zuba tamkar da bakin ƙwarya. Shine asalin wannan tafasasshen ruwa da yake zubowa yake jiƙa mutane, wanda duk wanda ruwan ya samu zaka ga jikin shi ya kwailaye, ya faɗi yana ta famar kururuwa. Duk wanda wannan ruwa ya taɓa, idan ya faɗi ya zuwa ƙasa sai dai ya zama gawa. Haƙiƙa a wannan rana birnin Daulatul Azwan sun ga baƙar masifa, sun ga tashin hankali. Domin kuwa a wannan rana mata da yawa sun rasa mazajensu, ‘'ya'yaye da yawa kuma sun rasa iyayensu. Ruwan wanda ya ɗauki kimanin daƙiƙa 10 ana yi, wanda daga bisani ruwan ya ɗauke. Garin birnin Daulatul Azwan banda turiri da zafi na masifa, babu abin da yake gudana a cikin wannan gari sakamakon tafasasshen ruwan da ya zuba. Shi kuwa Sarki Bilhaz tuni dakarunsa suka ba shi kariya ya zuwa cikin gidan sarauta, inda shi kuma Boka Urzai ya ɓace daga cikin gidan sarautar yana mai ƙyalƙyala dariyar mugunta. A ɓangaren mutanen gari kuwa sun shiga cikin firgici da tashin hankali mai tsanani, suna ta famar koke-koke. Babu abin da kake iya ji sai kukan ƙananan yara da kuma kukan matan aure waɗanda suka rasa mazajensu. Tun bayan ɓacewar Boka Urzai bai zame ko'ina ba sai cikin gidansa da ke cikin jeji na bayan gari. Yana zuwa bai tsaya ko'ina ba sai cikin ɗakin halwarsa. Kwance ya sami ‘yarsa Fartisa cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Boka Urzai ya ga ya girgiza ta ko kaɗan ba ta motsi, cikin sauri ya je ɗauko wasu kurtuna na tsafi ya riƙe guda ɗaya a hannunsa. Boka Urzai ya fara zagaya ta yana karanta wasu ɗalasumansa na tsafi, yana karanta wasu sambatu. Bayan ya gama karanta waɗannan sambatu, ya yayyafa mata wannan ruwa da yake cikin wannan kurtu. Jim kaɗan da faruwar haka sai ga Fartisa ta miƙe zaune. Wani tari Fartisa ta yi ta yunƙurin miƙewa. Boka Urzai ya dakatar da ita da hannu. Fartisa ta dubi mahaifin nata tare da faɗin, "Ya abbana, wane irin laifi muka aikata wa Sarki Bilhaz yake buƙatar ganin bayan zuri'armu tare da duk wasu masana tsafi a wannan birni?"
Boka Urzai ya dubi ‘yarsa Fartisa ya ce mata, "Ya ke ‘yata Fartisa, ki sani babu wani abu na zalunci da na taɓa aikatawa sarki ko kuma al'ummar gari, wanda sarki zai ce zai ɗauki mataki ko kuma wani mummunan hukunci a kaina. Sai dai iyakaci abu ɗaya kawai na sani abin da ya faru a baya. Abin da na sani a baya shine an yi wani boka hatsabibi wanda ya gagari kowa, mai suna Boka Kibril Ashka. Shi wannan hatsabibin boka ya gagari dukkanin al'ummar wannan nahiya. Wannan boka yana da wani abin bauta da yake bauta masa. Shi kuma abin bautar tasa duk bayan shekara sai ya sha jinin wanda ya shafi sarauta, walau sarkin kansa ko kuma ɗan sarki ko kuma matarsa. Wannan shine dalilin da ya sa ya ba da jinin matarsa sarkin wancan lokaci mai suna Sarki Bawan, wato mahaifin Sarki Bilhaz. A lokacin da wannan abu ya faru, Sarki Bilhaz bai wuce shekara 1 a duniya ba. A lokacin shi sarkin wannan lokaci ya tafi yaƙi wata ƙasa da ke maƙwabtaka da birnin Daulatul Azwan. Bayan tafiyar sarki shine Boka Kibril Ashka ya zo ya shiga gidan sarautar, ya ɗauko mahaifiyar Sarki Bilhaz, wato Gimbiya Hamnesha, ya ɗauko ta ya kai ta zuwa kogon tsafinsa inda ya sadaukar da ita ga wannan abin bauta nasa. To wannan shine dalilin da ya sa Sarki Bilhaz ya tsani tsafi ya kuma ɗaura ɗamarar kawo ƙarshen tsafi a wannan birni namu na Daulatul Azwan. Tun daga wannan lokaci ne sarki ya yunƙurin kawar da dukkanin wani matsafi da ke doron ƙasa a cikin birnin Daulatul Azwan. Fartisa ta ɗan yi ƙara sakamakon ciwonta da ta fama wanda ta ji a wannan kamu da aka yi mata, sannan ta dubi mahaifin nata. "Ya kai babana, to yanzu ina shi wannan boka yake?" Boka Urzai ya ce mata shi wannan boka ya riga ya daɗe da barin duniya sakamakon jinyar rana ɗaya. Ko sa'a ɗaya bai yi ba da fara ciwon gaba ɗaya ya bar duniya, kuma har ya zuwa yanzu babu wanda ya san dalilin faruwar hakan. A yanzu Boka Urzai ya kammala sawa Fartisa magani, sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata Fartisa, ki sani ya zuwa yanzu ya kamata ya zama dole mu bar wannan nahiya mu koma ya zuwa wata nahiya domin kula da lafiyarki da kuma rayuwarki. Ki sani cewa hakan ne zai bani dama idan kin warke in samu damar koya miki ɗalasuman tsafi, in sanar da ke ilimin tsafi domin ya zama garkuwa, kariya kuma a gare ki, ko da bayan bana duniya. Ya ke Fartisa, ki sani muddin kika mai da hankali zan shayar da ke ɗalasuma da kuma alƙaluman tsafi, wanda zai sa ki zama gawurtacciya a duniya." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yo shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.